Yanzu muke samun wani labari mai haɗarin gaske. An yi ƙoƙarin kaiwa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump hari a wani taro da ake yi da ake ce ma White House Correspondents' Dinner. Wato taro ne na masu ɗauko labarai ko yaɗa labarai daga fadan gwamnatin Amurka zuwa kafafen yaɗa labarai na duniya. Ƙungiyansu ne na Correspondent Association suka shirya taro a fadan gwamnatin na Amurka tare da shi shugaban ƙasar Amurka Donald Trump don su mai tambayoyi, su samu kuma wasu bayanai akan harkokin da duniya take ciki da gwamnatinsa ta shugaba Trump na Amurka. Wanda bayanin da ya zo, wani da ba a san kowaye ba za a ce ya faso wurin taron da buɗe wuta, wanda bayanin da yake fitowa yanzu an ce an kama shi kuma ana bincike a kai. To amma shi shugaba Trump ɗin ne fa ya fito ya ce an yi yunƙurin kashe shi. Ba wai bayani ba ne daga jami'an tsaro wanda suke tsaro na sirri da 'yan sanda da sauran hukumomin tsaro da ke wannan wurin, wanda bayanin ya so ya kawo ruɗu ƙwarai da gaske, tunda har shi shugaban na Amurka Donald Trump ya fito ya ce ba a kan yaƙin Iran shine aka yi ƙoƙarin kawo mai hari ba. Wanda masana harkoki irin wa'innan da dama, akwai wa'inda ma a yanzu suke zargin cewa shi wannan shirin kawo harin ma kamar shugaban Amurka Donald Trump an shirya shi ne na musamman saboda magoya bayan shi na MAGA da 'yan base ɗin shi wanda suka zaɓe shi, tunda bayanan da ke fitowa a halin yanzu cewa shugaban na Amurka Donald Trump ya rasa magoya baya masu tarin yawa sakamakon ƙin bin buƙatun waɗanda suka zaɓe shi. Na farko, ya yi alkawarin ba zai yi yaƙi ko ɗaya ba, ya shiga yaƙi. Na biyu, ya yi alkawarin sauke farashin kayayyaki a ƙasar Amurka. Yanzu ma an ce a tarihi a shekara 100 kaya bai taɓa tashi irin yanzu a Amurka ba. Ga matsalan man fetur da iskan gas da ake ciki a ƙasar Amurka sakamakon yaƙin ƙasar Iran da Isra'ila da ita Amurkan. Wato rikice-rikice ne da matsaloli masu tarin yawa, wanda wasu masana suka ce an shirya harin na musamman saboda ya samu sympathy irin masu goyon bayan shi da su da suna goyon bayan shi, saboda akwai zaɓe na midterm election da za a yi a November, wanda shi shugaba Trump ɗin da kanshi ya fito ya ce idan fa jama'a magoya bayan jam'iyyar Republican ba su zaɓe shi ba, to in har Democrat, jam'iyyar adawa, ta ci zaɓe, to za a tsige shi a majalisar dattawa da majalisar wakilai. A daidai lokacin kuma da abubuwa suka yi zafi a duniya, ƙasar Amurka tana da mummunan alaƙa da sauran ƙasashen duniya, ba ƙasashen musulmi ko ƙasashen Gabas ta Tsakiya kawai ba, har da ƙasashen Kiristoci, ƙasashen da ke Turai da ƙasashen da ke Amurka. Kusan kowa ya dare ya bar ƙasar Amurka, ita kaɗai take gudanar da harkokinta a duniya. Daidai lokacin kuma da ƙasar China take ƙara samun ƙoƙari wurin harkokin kimiyya da fasaha da ƙere-ƙere da kasuwanci a ƙasashen Afirka da ƙasashen Gabas ta Tsakiya. To abubuwa ne masu yawan gaske wanda in muka ce za mu zauna za mu kawo su a nan suna da yawa. Amma dai abin da ke ƙasa a halin yanzu shine shugaba Trump na Amurka ya ce shi aka kama hari kuma ba a same shi ba. Shine gaskiyar magana. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan shuwa. Muna sai da data mai ƙarko, data mai arha, data mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Wani shawara za ku ba ma shugaban ƙasar Amurka Donald Trump akan yanayin da ake ciki da kuma da yadda aka tsinci kai a irin wannan yanayi? Wani shawara za ku ba ma sauran al'umma Amurka? Ga dai yanayin da aka kwana yau a Amurka, an ce an yi ƙoƙarin kashe shugaba Trump na Amurka. Na gode. Ma da comment section.